Wa sallallahu ala nabiyil karim. Al'umman musulmai, kamar yadda za mu gani, mun dawo wannan shiri zama na 12, kashi na biyu, na yau Lahadi 31 ga watan Oktoba shekara ta 2021, wanda ya daidai da 24 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1443 bayan hijira. Kamar yadda muka gani, zama na farko mun yi dogon bayani dangane da zaman da aka yi na kotu da kuma wanda zai iya faruwa na ran 11 ga watan gobe in Allah ya kai mu. To a wannan zama na 12 mai taken "Komai Nisan Jifa", zama na kashi na biyu, za mu yi duba ne ga ci gaba da warwara na ƙarya da shari da ƙaharu da ƙage da su Bakari Mika'il da 'yan uwansa su biyar suka yi, suka zauna saboda rashin tsoron Allah da rashin imani, suka zauna suka ɗauko karatuttukan Malam Abdul guda 12, suka ringa ciro sakan 5, sakan 25, sakan 6, sakan 16, suka jojjona, suka harhaɗa, aka tashi kilif na ƙarya na gaibu, aka kai wa mai girma gwamna ya saurara ya ji. Aka ce mai Malam Abdul yi wa Annabi kalaman ɓatanci. Mai girma gwamna ya ji, ya ɗau mataki na rufe masallaci da rufe makaranta da hana wa'azi. Aka zo ranar 10 ga wata, wato 7, shekara ta 2021, wajen muƙabala a Shari'a Commission, aka sa wa mutanen duniya suka ji wannan audio clip ɗin, aka ce Malam Abdul ya zagi Annabi, aka tsine mai, aka la'ance shi, aka zage shi haka kawai, bai ji ba, bai gani ba, bai zuba ba, bai barar ba, ba laifin zaune ba na tsaye. Bawan Allah yanzu yana can kurkuku, an raba shi da 'yan uwansa da iyalansa da abokansa da maƙotansa, wanda ba laifin da ya yi, wanda idan za mu duba laifinsa bai wuce na cewa da ya yi bai yadda Annabi yana fitsari a tsaye ba. Wannan shine laifinsa na farko. Hadisi da ya ce an rawaito Annabi yana fitsari a tsaye, ya ce bai yadda ba. Wannan shine laifinsa na biyu. Na ɗaya. Laifinsa na biyu, bai yadda Annabi yana da kwarkwata ba. Wannan shine laifinsa na biyu. Laifinsa na uku, bai yarda Aminatu bintu Wahab babar Annabi yar wuta ce, kafira ce. Malam Abdul ya ce bai yadda ba. Wannan shine laifinsa na uku. Laifinsa na huɗu, bai yarda baban Annabi Abdullahi bin Abdulmutallab ɗan wuta ne, kafiri ne. Ya ce bai yadda ba, sharri ne, ƙarya ne. Wannan shine laifinsa na huɗu. Laifinsa na biyar, ya ce bai yadda Annabi ya sa a yanka matasa 700 lokacin da za a tafi yaƙin Khaibar. Ya ce ba a yi wannan abu ba, ƙarya ne, sharri aka yi wa Annabi. To ƙin yaddarsa da wannan da ƙaryata wannan shine laifinsa na biyar. Laifinsa na shida, ya ce bai yadda ba an zo wata mace da ciki an caka mata gatari a ciki an kashe ta. Aka zo aka gaya wa Annabi an kashe ta, ya ce jama'a ku shaida jininta ya tafi a banza. Malam Abdul Jabbar ya ce bai yadda ba, wannan abu ƙarya ne, ba Annabi bai wannan ba. Wannan shine laifinsa na bakwai. Laifinsa na takwas, ya ce 'ya'yan Annabi sun fi 'ya'yan kowa. Laifinsa na tara, ya ce jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun fi jikokin kowa. Laifinsa na 10, ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi iyayen kowa. Laifinsa na 11, kakannin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun fi kakannin kowa. To a taƙaice waɗannan kusan in za ka ce wasu laifuka da shi Malam Abdul Jabbar ya yi har aka kai shi prison, to gaskiya waɗannan su ne. Babu daɗi babu rage, babu daɗi babu rage. Waɗannan su ne laifuffukan shi Malam Abdul Jabbar da ya yi har aka kai shi kotu. Saboda haka su Bakari Mika'ilu da abokanansa su biyar, kamar yadda kowa ya sani, mun kai su gaban kwamishinan 'yan sanda, kuma har yanzu ana nan ana ta bincike. Kuma yadda muke samun labari yanzu, ɗaya daga cikin su malaman nan da aka yi muƙabala da su, an ce yana tattara inasa inasa zai gudu ƙasar Saudiya. Mun samu wannan labari.
To sai mu ce mai koda ya gudu Saudiya, akwai Interpol, akwai International Police, za a bi shi har can a kamo shi. Mun samu wannan labari, ɗaya daga cikin malaman da aka yi maƙabala sun fuskanci gaskiya ta bayyana, ƙarya ta tafi, mutane sun gane komai. An ce ya tattara ina shi ina shi zai tafi Saudiya, sai an gama wannan dambarwa wai zai dawo. To koma ya tafi dai akwai Interpol. Saboda haka kamar yadda za mu gani, wannan dambarwa ta Malam Abdul, Malam Nasir Kabara, kamar yadda muka sha faɗa, dab take da ta zo ƙarshe, dab take da ta ƙare. Kusan duk mai hankali, duk mai nutsuwa, duk wanda ya san abin da yake a nan jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya ga baki ɗaya, abin da ya faru a ranar Takutaha, kusan duk mai hankali, duk mai nutsuwa, duk mai tunani, wanda da bai yadda ba ma sharri aka yi wa Malam Abdul, ƙarya aka mai, to wallahi Takutaha da ta wuce, mutum in dai ya ga abin da ya faru, lalle zai tabbatar da cewa Malam Abdul zalunta shi aka yi, cutarsa aka yi, ƙarya aka mai, ƙahara aka mai. Duk duniya ta gani a nan jihar Kano da arewacin Najeriya yadda al'umman musulmai suka fito a dubunnai, a ɗaruruwa, a miliyoyi. Aka fito ana murnar maulidin Annabi, ana murnar samuwar Annabi, ana duk inda ka bi za ka ga ana ɗaga hotuna da banoni na Malam Abdul, ana sa waƙoƙinsa. To duk mai hankali sai ya tambaya ce, a'a, to ya za a yi mutumin da aka ce ya zagi Annabi, kuma gashi an zo ana maulidin Annabi, sai ɗaga hotunansa ake, sai ɗaga banoninsa ake, sai waƙoƙinsa da ƙasidunsa da yawa Annabi ake sawa? Kaga duk mai hankali sai ya ce gaskiya ta tabbata, sunan wani shirinmu me kuma ya rage? Sannan kuma an fake da guzuma ana harbin karsana, shirin da muka yi na baya. To abin da ya faru na ranar Takutaha shine kamar ka ce ƙurin usma, duk wani abu kuma an gama. Bayan da za a yi mutum ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi a Kano, amma masoyansa da magoya bayansa maimakon su ragu sai karuwa suke. Kusan da idan aka ce Malam Abdul yana da magoya baya 1,500,000, to yanzu idan aka auna za a ga sun kai miliyan 2. Wallahi abin da ya faru a ranar Takutaha shi ya ƙara tabbatarwa da mutane Malam Abdul bai zagi Annabi ba, bai wa Annabi kalaman ɓatanci ba. Hassali ma kare Annabi yake, kare mutuncin Annabi yake, kare janibin Annabi yake. Wanda duk mai hankali dai ya ga abin da ya faru a ranar Takutaha, amma mutum bai gani ba ya ji labari. Mutane sama da miliyan an fito ana shiga kowane lungu da saƙo, ana ɗaga hotonsa, ana ɗaga banarsa. A ce mutum ya zagi Annabi kuma a mai wannan, mutum ya ci mutuncin Annabi a mai wannan, masoya da magoya bayansa sai ƙaruwa suke ba raguwa suke ba. Anya! To wannan ya sake tabbatar da sharrin su Bakari Mika'il da ƙaryar su Bakari Mika'il da tuggun da su Bakari Mika'il suka shirya wa musulunci da musulmai, suka jefa musulunci da musulmai a ciki, wanda Allah ba zai ƙyale ba idan an yi wannan shari'a ta duniya, an je lahira ma sai an yi. Saboda haka dole a yi wa Allah godiya da bai gaskiya ta bayyana, ƙarya ta tafi. Kusan ni ban taɓa zaton ma bayan an yi ainihin shi wannan Takutaha ba, shi Malam Abdul ba shi zai ja sallar Juma'a a masallacin sana Ashabul Kahfi ba. Saboda duk mai hankali, duk mai nutsuwa, duk wanda ya san abin da ya kamata, wallahi abin da ya faru a ranar Takutaha ya isa ko duk shirin nan da muka yi idan bai gane gaskiya ba, idan ya fita bakin titi zai gane a ranar Takuta. A ce ga wani bawan Allah da aka ce ya zagi Annabi aka kai shi gidan farzan, amma an zo ana maulidin Annabi, banda hotonsa da banarsa da waƙoƙinsa ne ban Annabi duk shi aka ringa sawa. Duk inda ka kewaya, ba a Kano ba, duk arewacin Najeriya. Sai ya zamana maimakon ya baƙin jini sai ya ƙara farin jini, maimakon almajiransa su ragu sai suka ƙaru, maimakon masoyansa su ragu sai suka ƙaru. Duk mai hankali zai ce kai, a sake duba wannan lamari, akwai lauje cikin naɗi, akwai dai inda gizo-gizo ya saƙa.
To wannan sai a ce alhamdulillah, alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Mutane yanzu, kamar yadda na faɗa, duk wanda ka ji yana kan bakan wai Malam Abdul Jabbar ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci, to shekara 10 da ta wuce wannan shine ra'ayinsa. Amma mutane yanzu gaba ɗaya an gane gaskiya, gaskiya ta bayyana. Kuma dama shi Allah haka yake, tunda ya hana, ya ce ya hana kansa ya zalunci, ba yadda za a yi zalunci ya bari. Wallahi wannan abu ne daga Allah, Allah ne ya so gaskiya ta fito, gaskiya ta bayyana. Kawai wannan duk abu da ake yi dai gashi nan ne dai kawai a yi sha'ani. To yanzu bari mu koma ci gaba da warwarar su wa'annan sharri da ƙarya da ƙaharu da makirci da makida kutungwila da kisisina da shi Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari, ya zauna saboda sharri, saboda ƙin Allah da manzan Allah, saboda son jefa musulunci cikin wani yanayi da jefa musulmai cikin wani yanayi. Suka zauna shi da 'yan uwan nan nasa, suka yi fake da janibin Annabi, suka yi ƙarya, suka fake da sunan Annabi, suka yi sharri. To ya za a yi Allah ya bar wannan? Wallahi Allah ba zai bar wannan ba. Saboda haka mun sa murya ta ɗaya, mun sa ta biyu, mun sa ta uku, mun sa ta huɗu. Insha Allah yau za mu tashi a murya ta biyar. To ita wannan murya ta biyar ɗin, kafin mu ji ta, wacce duk a kansa aka gina wannan abu, duk a kansa aka ɗora wannan abu, duk a kansu mai girma gwamna ya gini a kan matakin da ya ɗauka, duk a kansu al'ummar gari suka gini abin da aka sa a wajen muƙabala suka ji, wanda gashi muna ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya muna warwarewa. Sakannin da suka ɗauko a karatu na awa 4, za mu sa 'yan mintuna gaba baya, mintuna gaba kaɗan, mutane su ji da kansu, su yi wa kansu da kansu alƙalanci. A nan mutum zai gane shin abin da aka faɗa a duniya Malam Abdul Jabbar yawa Annabi kalaman ɓatanci da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Don Allah da idan mutum ya bi a hankali, ya cire ƙiyayya ko ya cire soyayya, ya saurari abun nan da zuciya ɗaya ba tare da ƙin wani ba ko son wani, to in Allah ya yarda zai gano gaskiyar lamari, zai gano inda aka haiwa a ragaya. To ita wannan murya ta biyar da su Bakari suka haɗa wannan kilif na ƙarya suka kai wa mai girma gwamna ya ji aka sa a wajen muƙabala, wato ita ma kamar murya ta huɗu ce. Sun datso ta ne a cikin karatuttuka guda biyu. Kamar yadda za mu gani, ita murya ta biyar ɗin nan kala biyu ce, ta farko daban, ta biyu daban. Boys na biyar sun datso maganar a cikin karatun Joful Farani zama na 108, wanda aka yi ranar 20 ga watan 12 shekara ta 2019. Karatun awa 2 ne da minti 53 da sakan 36. Su Bakar Mika'il da 'yan uwansa su biyar suka ciro maganar Kwarkwasa a cikin sakan na 15, cikin sakan 15, daga daidai awa 2 da minti 41 da sakan 36 zuwa awa 2 da minti 41 da sakan 52. Sannan suka koma suka kuma ciro wata maganar haja daga daidai awa 2 da minti 42 da sakan 40 zuwa awa 2 da minti 43 da sakan 9, suka datso maganar sakan 26, sannan suka jona ta da waccan sakan 15 ɗin na farko, inda suka hada suka tashi wannan murya ta farko. Suka fita suka koma kuma cikin karatu na Joful Fara na 100, inda aka yi wanda aka yi ranar 1 ga watan 11 shekara ta 2019, wanda karatun awa 3 ne da minti 16 da sakan 40. Suka shi Bakar Mika'il da 'yan uwansa su biyar suka datso maganar sakan 45 a daidai minti 38 zuwa minti 38 da sakan 45, suka jona da wancan maganar da suka datso ta, sai ya tada magana ɗaya. To a nan kamar yadda za mu gani, wannan murya ta biyar ɗin, yadda muka faɗa, karatu ne na Joful Fara darasi na 108 da na 100 suka haɗe. In sai su fara sa na 100 masu sa na 108, sai suka fara sa na 108, sannan suka biyo shi da na 100, kuma suka haɗe a zuwan a lokaci ɗaya aka yi. Yanzu don Allah ya za a yi mutum ya gane me aka shirya?
Saboda haka yanzu bari mu koma shi wajen Bakari Mika'il ɗin, limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari, wanda ya shirya wannan sharri, ya shirya wannan ƙarya, ya shirya wannan makirci, ya shirya wannan ƙazafi, wanda mun faɗa Allah ba zai ƙyale shi ba, kuma tun a nan duniya zai fara ganin sakamako. Yanzu bari mu koma wajen Bakari Mika'il ɗin mu ji daga bakinsa abin da suka shirya na murya ta biyar ɗin nan daga Joful Fara na 108 da suka fita suka sake ciro wasu sakannin a cikin na 100. Yanzu bari mu ji shi Bakari Mika'il ɗin da bakinsa, mu ji abin da suka faɗa.
Abu na gaba daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa na bata shine kalmar biyan buƙata ga mace, a biya mata buƙatar ta, lafazi ne mummuna, alfasha ce wanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku biyo mu kuji.
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko taqribu alaihi nafsa, ko tana masa kwarkwasa, shi ne fitar da kai ko shi ne fitar kwarkwasa ko ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Wa qala ya umma fulani unzuri ayya sikati shi ta aka biya laki hajataki. Umma fulani da Ummu Sulaim fa kenan. Karar na ba da sai ce duk ta ce da annabi tana sha'awar kuma ce je kike da mun ki jira ni zan zo in biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd al-qurki hatta faragat min hajatiha, da ya same ta a inda ta biyo biya mata buƙatar ta. A Bukhari da Muslim. Ina dawo muku da wannan don ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala da namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su ta su ba san sunanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka
To duk malamin da wannan matsalar ta mai girma ya kamata ya ji ya zama ɗalibi.
To wannan shine abin da shi Bakarin suka ciro murya ta biyar daga cikin Jauful Fara na 108 da Jauful Fara na 100, suka haɗe shi waje ɗaya, suka ce gashi abin da Malam Abdul ya yi. To a nan shi wannan matsala da muka ji yanzu inda su Bakari suka ciro, mun ce a Joful Fara na 108 ne da na 100. Saboda sharrinsu, maimakon su fara sa abin da suka ciro daga na 100 sannan su sa na 108 ɗin. Yanzu ku duba dai, an ɗauko magana daga na 100, aka tsallake na 101 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7, aka shiga na da 8 aka ciro. Me yasa a ragowar duk ba a cicciro ba? Ta inda za ku san cewa tsaba sharri ake son dama a ƙulla, tsaba ƙarya ake so a tsara a wannan lamari. Sai a ɗau wancan karatun a tsallake biyar ko shida ko bakwai a shiga wani, a ɗau sakan biyar a tsallake na gabansa da wajen guda biyar ko shida a sake ɗaukowa. To yanzu wannan abin da muka sa wanda su Bakar Mika'il suka ciro daga Jauful Fara na 108 da na 100, wato maganar an faro ta gane daga Jauful Fara na 99. Saboda haka yanzu za mu yi shimfiɗa maganar da shi Malam Abdul ya faro ta ne a Joful Fara na 100 na 99, sannan ya ci gaba a Joful Fara na 100, ya ci gaba a na 101, ya ci gaba a na 102, ya ci gaba a na 103, 104, 105, 106, 107, har aka zo kan na 108. Amma saboda rashin mutunci da zalunci da rashin imani na su Bakare Mika'il, sai suka tafi kawai na 100 suka ciro 'yan sakanni, suka tafi na 108 suka ciro 'yan sakanni, suka kuma haɗe. Sai maganar na 108 ɗin ma ita ta zo a farko, na 100 ta zo a na biyu. Ta ya za a yi mutum ya gane don Allah don annabi? Ta yaya? To yanzu kafin mu koma ainihin na 100n mu ji ainihin me ya faɗa kafin wannan kalmar da me ya faɗa bayanta, da kuma mu koma na 108 ɗin shi ma mu ji me ya faɗa a baya, me ya faɗa a gaba. Kai mai kallo da mai sauraro, sai kai wa kanka da kanka alƙalanci, ka auna ka gani shin Da gasken ne abin da su Bakari Mika'il suka shirya suka je suka kai wa gwamna cewa Abdul Jabbar ya zagi Annabi, suka shirya aka kai wajen muƙabala cewa Abdul Jabbar ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci, hakan ne ko ba haka ba ne? Mai kallo da mai sauraro, kai amfani da basirarka da hikimarka da basirar da Allah ya ma, ka auna wayannan abubuwan. Yanzu dai mun ji abin da shi Bakari Mika'il, sakannin da suka ciro a Jawful Fara na 100 da na 108 suka haɗe shi, amma ba za ka fahimta ba sai ka ji me shi Malam Abdul Jabbar ya fara faɗa a Jawful Fara na 99, sai mu sa ma na 100, sannan mu tafi kuma na 108 ɗin. Idan ka haɗa waɗannan abu uku ɗin, shine za ka gane ainihin daga ina maganar ta faru. Yanzu bari mu ji Jawful Fara, mu ji minti 17 daga cikin Jawful Fara na 100 da na 99, sannan mu dawo mu ji na 100, sannan mu koma mu ji kuma na 108 ɗin. Duk a nan kusan aka yi wannan maganar da ita su Bakari Mika'il suka ciro iya 'yan sakannin. Yanzu bari mu ji shi Jawful Fara na 99, wanda shine kamar shimfiɗa. Bari mu ji.
Shine halali an aktima hadhihi al-jawla al-latifa bi muwasalati ba ana bi sadadihi min kalami an marwiyati Anas haula gazwati Khaybar. In ƙara shi in dan dawo da mu kan karatu, don wannan dishin fada ce nai akan wasu mawdu'ai, amma yanzu dan taɓa wani abu na karatun da muke na Jawful Fara, sannan mu sallam isha'i. Laqad sabaqa fima taqaddama, a karatun da na yi muku na ƙarshe, darasi na 45, na kawo muku hadisin Anas da ya juya hubbiba ilayya, hubbiba ilayka salatu, haka hadisin yake. Anas ya juya shi hubbiba ilayya min ad-dunya salasun, maimakon salatu ce salasun. An soya, Jibril ya ce an sauyar da sallah gare ka. Jibril ya ce an-nisa'u. Wani na ce? Anas. Wancan Jibril ne fa ce hubbiba ilaika, Jibril ne. Anas sai ya juya maganar nan ta Jibril, hubbiba ilaika salatu, sai ce Annabi ya ce hubbiba ilayya nisa'u, an jarrabe ni da san mata. Shi kuma manzo Allah cewa Jibril ya ce an jarrabe ni da san sallah. Sai nake sharhantar hadisi dan ku gane san matan nan wai ba ma ba magana aure yake ko abin nan, a'a, san mata irin na 'yan tasha magana. Warai kuwa, shi na kawo muku hadisai da suke tabbata ka cikin Bukhari 6072, a kuyan gana zuwa ta kama hannun Annabi ta tafi da shi inda take so. Na ce mai son ya ga ƙarin bayani ya tafi Muslim 2326. Wata mace mai taɓin hankali ta zo gun Annabi ta ce masa, ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina da buƙata gare ka. Yace ya umma fulani, unzuri ayyasika kishiti hatta aqdiya laki hajataki. Yace ke baba wance, tafi samu gun da hankalin ke kwanta da shi, zan zo in biya bukatarki. Oh, fadlan fakala biha ko khala ma'ahani, ya kadaita tare da ita, ya kadaita tare da ita fi ba'd durqa ta faragat min hajatiha, a wata hanya mana ta zaɓi gun take so ya je din ya biya bukatarta. To, na kawo muku hanyoyi daban-daban. A ƙarshe na yi muku tambaya wanda wataƙila za ku iya tunawa, na ce mahallin munafincin da makircin hadisin shine ta ce ina da buƙata gunka, sai a ce wacce irin buƙata, in dai ba shegantaka aka tasan ma ba, haka ne? To abin da yau nake son in biya muku, ba kuma ku zan biya ba, dan magana da na tsallake ta, ai kun ga tambaya kawai ne muku dan in ja hankulan ku kuma kuka gamsu muka wuce. Ko kun san, hal ta'lamuna anna jawaba zalika su'ali allazi iktafaitu bi iftiradihi mawjudan wa bizati fi kitab al-Bukhari? Ina ga mutumin Kaduna, wannan tambayar da ne muku tsallake amsar ta ne, na bar ku ku kaddara ta, domin duk mai hankali abin da zai kawo ke. Mace ta zo ta ce da namiji, ina da buƙata gunka, ya ce je kiki samu gunda hankalin ke kwanta, zan zo in biya miki. Ta je ta samu, Ya je ya biya mata, to me kenan? To wannan ɗan sayawar akwai ta ƙarara a Bukhari. Tambayar da ne muku nace me ta zo ta tambaya. Kuma inda zan basu su nemo gun, duk ihun da suke na sanin Buharin nan, ƙarshen ta su mutu ba za su ga gun ba. Ke ne matsalar, ba sanin Buharin suka ba, kawai cin abinci suke da shi. Ko in bar ta mu sa musu wani abu ma su fito da ita don su gane girmanta. Me ra'ayinku? In sa musu ma wani abu su nemo ta, ko kuwa a'a in faɗa muku gun ku je ku gani? To shikenan, na ji masu a faɗa sun fi yawa. Hikimar faɗan ya fi hikima saboda me? Eh, ai kun gani yanzu sadda zan faɗi, dan na faɗa muku ko ga ganta. Masu zaton cigiyar abubuwan laifin mutane nake in faɗa, za su gane tsintsinta nake. Yanzu satin da ya wuce, kun san akwai amsar tambayar na a Bukhari? Na gaya muku akwai, ban ni in na faɗa ba, ba don wancan gaban Sayyidina Muawiya, Sayyidina Muawiya barna kawai ya shuka a musulmi, duk barnan nan shi yayi ta. Masu jawaye mu sahabbai su mai taba su addini yake taba dan su suka ciro addini, wanda suka ciro muku addini daban, amma waɗannan da muke magana kansu rusa addini suka yi. Ba abin da suka ciro muku illa rusa shi. Duk abin da kuka ji a bakin su mai kyau, a wani gun su ma suka ji shi, nasu da suka kadaita da shi rusa addini suka yi, sani ne ba ku yi ba. Ina nufin su waɗancan su suka ciro mana addini. Me suka ciro maka na addinin waɗannan? To jama'a, ku duba kitabun nikahi, babu ardil mar'ati nafsa ala rajuli salih. Ku duba hadisi na 500, afuwan 5120. Ku buɗa shi, ku kamo shi. Ya zo? To, ma'ana yanzu tsakanin wannan hadisin da zai ba mu amsar wace buƙata ce ta kawo matan nan gun annabi, da wancan da Buhari ya saya buƙatar, hadisi 952 ne tsakani. Kun ga salafa kwakwalwarsu ba za ta gane haka ba. Ba da za a yi bayan hadisi 900 su gane ga amsar maganan nan da take 500, 5120, ga ta a 6,000, 7,000, 6,072, saboda ratar ta yawa. 952. Ga yadda ya ce, haddasana Ali bin Abdullah, haddasana marhum bin Abdul Aziz bin Bahran, qala sabitu sabitan lil Bunani qala kuntu inda Anas wa inda hubnatul lahu. Sabitu bil Bunani ya ce na je gun Anas, na tadda wata ƴarsa tare da shi. Qala Anas, sai Anas ya ce ja'at imra'atun ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wata mace ta zo gun manzo Allah, ta'ridu alaihi nafsaha, tana bijiran masa da kanta. Qalat, ta ce ya rasulullah, alaka biya haja, kana da buƙata ta nama? Kun ji buƙata an fito da ita? To, yadda nake ce muku da iftirabi na ce, duk wanda ya karanta wancan hadisin zai gano magana ce ta fasadi. To na san sun ayyana me buƙatar na tsallake. Me yasa yau na jawo ta? Dan wancan mai dinga zaman gemun ya sani. Na ji shi ko an gayan yana faɗa, ‘yan salafiya sun ƙungiya sun je masa cewa yana cewa Buhari ya ɗebo hadisai a bolar da su Maluku suka zubar. Sun je sun maca ubanka ba haka yake ba, kai yau ka zo mana da bakon abu. Na ce gaskiya ya faɗa, ko da ubansa ba haka yake ba, gaskiya ya faɗa. Buhari sun je bola sun ɗebo shara me yawa. To sai dai shi ma gashi yanzu yana ɗiban bola kuma. Babban abin da yanzu shi wannan mutum yake buƙatar mu biya masa karatu a kai. Na'am, maganar da ya faɗa akwai bolar hadisai da su Buhari suka je suka ɗebo shara. To yanzu shi ya faɗi rabi a 50, ya faɗa 100, ya faɗa 50, 50 ce ya jahilta. Shine wace bolar ce? Wannan bolar sunanta Muawiya. Shi ne abin da bai sani ba. Gashi yana faɗa wa bolar radiyallahu anhu. To a wannan bolar ta radiyallahu anhu aka ɗebo. Yau gashi an faɗa. Abinda matan nan ta zo ta ga annabi, kana da buƙata ta? Kuma can sun faɗa, ya ce ki je ki nemi inda kike so, zan zo in biya miki. Ta je ta nema, ya je ya biya mata. To Ina jiran salafawa, na ce za ku yi shiru, ko in ce za su yi shiru. Sun taɓa sanin wannan? Wallahi yau suka taɓa jinta. Duk wani ba salafi yau ya santa. Don haka wa na amsa da yake da ita. Ibn Hajar ɗin da shi ne zai ci a tafi a duba, shi ne shugabansu, to kuma tafi gun Ibn Hajar. Mu tafi gun Ibn Hajar. Mu ga me Ibn Hajar ya ce. Jama'a, juz'i na 9, shafi na 90. Wa sau'atahu, dan ba mu gama karanta hadisin ba tukun. Fa qalat bintu Anas, ibn abin yar Anas sai ta ce, ma aqallaha ya aha wa sau'atahu wa sau'atahu. Tace wannan mace ba ta da kunya, aiki ya munana, aiki ya munana. In ji yar Anas. Qala sai Anas ya ce, hiya khairun minki, kai ya can ta fi ki. Ragibat fin nabiyyi, sha'awar annabi ta. Fa aradat alaihi nafsaha, da haka ta je ta kai masa kanta da kanta. Da ta ji sha'awarsa ta je ta ce mata, ta gaya mai, ke ma inda kina da wannan da hankali haka ya kamata ki, ta fi ki. Haka yake a Bukhari. Na'am? Eh, yana waso a tahu, waso a tahu. Yace ha. To, Ibn Hajar me ya ce kai? Juz'i na 9, shafi na 90. Wa sau'atahu da ‘yar Anas ta faɗa. Sai ya ce, asulus sau'ati alfa'latul qabiha. Kalmar sau'a asalinta a larabci mummunan aiki. Wa tutlaqu alal farji, amma ana ramzin ana nufin farji da ita. Wal muradu huna al awwal, amma na farkon take nufi, mummunan aikin take nufi ba farji ba. Ya kora har zuwa faɗin sa, ku kalli nan go. Wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu akwai jawazu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli, halaccin mace ta kai wa namiji kanta. Wa ta'rifuhu ragbataha fihi, kuma ta ga mai ƙarar sha'awar ka nake. Wa Allah gazazata alaiha fi zalika, kuma babu kaskanci dan tai haka, daidai ne. Wa anna alladhi ta'ridu al-mar'atu nafsaha alaihi bil ikhtiyar, kai kuma in mace ta zo ta gaya maka tana sha'awarka, kana da zaɓi. Lakin la yanbaghi an yusarriha laha bir radd, bal yakfi sukutu, sai dai kar ya fito ƙarar ya ce ga abin da zai ya shiru, ma'ana aikace kawai zai. Wa qala al muhallabu fihi, muhallabu ya faɗa fihi akan wannan. To ku kula da wani abu da ba kowa zai gane mai Asqalani a nan ba, sai mai medical. Ku kula, wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu. Me yasa ce hadisai biyu? Tun da yake sharhi ba inda na taɓa ganin ya haɗe hadisai biyu, kowanne maudu'insa da maddarsa daban, ya musu sharhi ɗaya ko ɗaya wuce, sai a nan go. Me yasa yi haka? Me yasa ka ce? To, ai abin ya wuce nan. Shi Bukhari babin da yayi wanda na karanta muku hadisin daga cikinsa, ya sunan babin? Ardul mar'ati nafsa ala rajuli salih. Babi mai bayanin hukuncin mace ta bijirar da kanta ga mutum nagari. Mai Bukhari ya abu hadisai biyu ne a hadisin a babu. Na ɗaya na Anas ne da yake nuna bijiran wannan akan sha'awa kawai ta jima'i, ba batun aure a ciki. Na ƙasa na Sahl bin Sa'ad as-Sa'idi, shi kuma yana nuna mace ta bijirar da kanta ga namiji da niyyar ya aure ta. Buhari da ya tashi sai ya naɗe su kamar tarwaɗa, ya musu babi ɗaya. Sai ce babu hukuncin mace ta bijirar da kanta ga namiji na gari, sai ke magana aure saboda nukuɗa biyu ce zai kawo. Hadisin sama yana maganar kawai sheki a yayi, hadisin ƙasa yana maganar aure. Sai ya haɗe su ka gane da kanka, da haka bai faɗa aure ba. To shi ma Asqalani da ya tashi yin sharhi sai ya haɗe hadisan gu ɗaya bai raba ba.
Sai ya ce a cikin hadisan nan biyu akwai bayanin halaccin mace ta bijirar da kanta. Bai ce ba ga mutum na garba, domin hadisi bai nuna haka ba. Kawai ta gaya masa ina buƙatar ka, ba aibi ba ne, ba ƙasƙanci ba ne. Ta faɗa mai ƙarar ina sha'awarka. Shi kuma za ku ga Asqalani a biyun nan bai magana aure ba. Sai yake faɗa yana da zaɓi, ba ayyanawa magana aure, yana da zaɓi in har ita ta kawo kanta, ko ya je wannan abu take so ko ya ƙi, duk daidai. Sai ya ce wa fi, to hadisi na biyun kun ga can sai ya haɗe da na ƙasan da zai magana aure, sai ya ce wa fihi, wannan ra'ayinsa da ya sharhanci hadisai biyu yana nufin sharhin hadisin sama ne. Wa fihi, a hadisin ɗayan, ma'ana na biyun, shine sai ciro daga Muhallabu, wannan ba magana sa bace. Anna ala rajuli alla yankiha illa idza wajada fi nafsi ragabatan fiha. Hadisi na biyu, ma'ana na Sahalu bin Sa'ad, abin da yake nunawa cewa bai halatta baka auri macen da ta gawo maka kanta sai in ka ga kana da sha'awarta, kakka aure ta baka sha'awarta ka kware ta. Kun ga wannan shine saƙon hadisi na biyu, amma na sama fa gashi can ya haɗe su, ya ce fil hadisai ne. Kun gane karatun? Me ya kai su ga wannan? Anas. Me ya kai Anas ga wannan? Muawiya. Ku ji da kyau. Ga wani can bari mu ƙyale shi. Ga wani can bari mu ƙyale shi. Da ya daɗa fito da abin da mafi muni, saboda me ɗabaka ta daɗa ƙasa. Yau Anas yana zaidar da Humaidu Nudawili, munin abin barikanci ne mafi muni, barki ma ɗan barikin sai ɗan iskan ƙarshe shi zai iya wannan riwayar ta ƙasa. Ni kana na ga an ƙyale ta. Ɗan barikin ma sai ɗan iskan ƙarshen lamba shi zai yi wannan aikin da gashi a ƙasa nan. A Musnad ya zo shi kuma, ko an ja muku shi iya wannan ya isa. Na ƙin faɗi lamba. Ku karance Musnad daga farko zuwa ƙarshe. To yau dai kun ji inda Mu'awiya kai su. To abin da nake so in tambayi mutumin Kaduna a nan, a bolar hadisan nan yau ga wata bola na fito masa da ita da na san bai santa ba. To shine ko ya san daga ina bolan nan take? Waye mai bolan nan? Na'am, bai san amsar ba. Wannan ne sai na biya mai. Ko ya ki ko ya so, billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanda tsohon nan ya taho daga garin Gumi ya zo Kabara, shi ma sai ya to daga Kaduna ya zo Ashabul Kahfi. In kuma ya ce ba haka bai faɗa mu. Na ce Muawiya ne, amma me hujjata? Ya fito da hujja. Dole ya jira in biya mai. Dole ya jira in biya mai. Wannan karatun ya fi ƙarfinsa. Muawiya ne ya tsara wannan abu. In sa musu wani abu don ku gane girman abu. Muawiya ne ya sa aka tsara wannan abu. Tana nan a littafin hadisi. Muawiya ne shirya wa ma'aiki wannan katafaren sharri. Me kuke zaɓa? In fito da karatun a gaba ko mu sa wani abu mu ba su da shi su raina kansu tukun? Tunda na ce za su yi shiru, suna cewa ba za su yi ba. Wai sun yi shirin ko ba su yi ba? To ku kira sallah mu yi sallah.
Fulfara na 99, wanda daga cikinsa shi Malam Abdul ya fara ita wannan magana na ita wannan mata da aka ce ta zo wajen Annabi ta ce tana da buƙata, ya ce ta je ta sami waje da ya yi mata zai zo. To idan mutum ya bi karatun iya mun sakan minti 17 nan da muka sa, a nan zai fara gano menene ya faru. Sannan uwa uba, idan mai kallo da sauraro ka koma shi Joful Fara na 99 nan ka ji shi gaba ɗaya, wanda karatu ne wanda ake yin shi kamar chain, kamar wato kamar ankwa yake, abu ne a ƙuƙƙulle a harharɗe, ba za ka iya gane wannan ba sai ka ji na gaba sai kuma ka ji na baya. To yanzu dai mun ji abin da ya faɗa a Joful Fara na 99. Yanzu bari mu tafi na 100 mu ji baya Abin da su Bakari Mika'il suka ciro, mu ji kuma gaba kaɗan me suka ciro, wanda a cikin wannan na 100 ɗin a nan shi Malam Abdul Jabbar ya yi warware shi wannan hadisin. Don a wannan naɗarin, mai kallo da sauraro, za ka gane gaba ɗaya ma me ya faru. A cikin naɗarin nan za ka gane oke, ga abin da ya faru, ga abin da ya je, ga abin da ya zo, ga kuma abin da Malam Abdul Jabbar ɗin ya faɗa, ga kuma abin da yake nufi, ga kuma inda ya dosa. Saboda haka a na 100 ɗin nan shi za mu fara ji, sannan mu koma mu ji na 108 ɗin. Yanzu bari mu ji, mu koma na 100 ɗin, mu ji 'yan mintuna gaba, mu ji 'yan mintuna baya, mu ji shi.
To sun sa a canja shi kamar da suka saba. Saboda me suka zaɓi wannan hadisi suka ce a canja? Hadisin ya sauka ne a bayan ayar mauhiba. Ayar mauhiba tana cikin suratul Ahzab. In wahabat nafsa halin nabi. To waƙiya sai ta faru, wata mace ta yi sha'awar wannan falala da Allah subhanahu ya ce ko mumina ta yi, wato an haramta manzo Allah daga yau, an haramta mu aiki shi ya ce ga wata yana so, ya isu da iya matansa, sai dai idan ita macen da take son ma'aiki da ya aure ta da kanta ta zama ita ta ce ta yi baiwa da kanta ga ma'aiki. Idan yana da ra'ayin aurenta to a nan an halatta mai. Amma bayan auren na Maimuna, Allah ce ya tsaye da ma'aiki kai ya kuma ganin wata ce yana so, in ban da wasu jinsi da aka togace. Ba wannan ne karatunmu ba, yana tafi jehul fara. Amma dai bayan saukar wannan aya, in wa'abat nafsa lin nabiyyi in kana nabiyyu in arada nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil. To bayan saukarta shine wannan mace ta ce, ya Rasulullah, ni na amsa wannan abu da Alqur'ani ya faɗa cewa idan mace ta ba ta maka baiwa da kanta kana son aurenta, shi kuma ce aura aka ce yayi an yastankiha, ba ce aka yi shikenan daga ta ce ta ba da kanta shikenan ta zama matarsa ba, ko da mauhibar ta yi. Saɓanin wacce riwaya ta da dukkan sun ga wani abu ne daban. To wannan mata ya zama na ta yi niyyar rabauta da zama cikin ummahatul mu'minin, Allah bai sa ta dace ba. Ma'aiki ya ce mata ai shi bayan saukar wannan ayan ma ya isu da magana aure, ba ya buƙata aure. Shikenan abin da aka yi. Laisa li fin nisa'i haja, shine abin da annabi ya ce, ban da wata buƙata a mata ma gaba ɗaya. Tun daga wannan aya ta saukar na rufe magana aure. Wannan laisa li fin nisa'i ta yi ita za mu kawo yanzu. Anas ya juya ta, ta ce masa kana da buƙata ta, allaka biya haja. Kalmar ma'aikin Allah ce juya ta, shi ya faɗi ta alaihi salatu wassalam. Sai Anas ya ce matar ce ta faɗa. Muna tafi. To Muawiya sai ya kalli kal'ada, shi yana neman duk wani hadisi da za wata mu'amala za ta gilma a ce tsakanin ma'aiki da wata mace. To yanzu nan zai ba da kwangilar a can yadda za a juya magana. Kuna gani ai ma'aiki da mai ɗakinsa ya ru'uya a ɗakinta suna tare da ya ce to a ɗauko hadisin. Aka cire na Maimuna aka ce Ummu Haram, aka cire ɗakin na Maimuna aka ce ɗakin Ummu Haram, aka musanya wannan gaba tata, ma'ana cinyar da ita da kai da ita ta matarsa aka ce ta Ummu Haram. Aka juya a haka. Su Buhari sun gani sai suka rusa wancan hadisin da ya ce na Maimuna ce. Na kawo muku har yau ba wanda ya tare, dan duk wanda ya duba san haka abin yake. Sun rasa da yadda za su rusa hadisin, suka kirkira Muhammad bin Sabit al-Abdi ƙaryar cewa rarrauna ne. A me? A haddasa a'a, a amanarsa a'a, a dabdinsa a'a, duk sharuɗansu ya haɗa da sun soke su da shi. A'a, me ya gaza? Wai ya rab'in hadisin taimama. Shikenan.
Shi kenan da wannan Buhari ya bindige shi, shi mai cewa yadda annabi ya ɗakin na Maimuna ne, a kan cinyar na Maimuna ne matarsa. Ya ga yadda wannan ya karɓi ta Anas mai cewa ɗakin Ummu Haram ne a cinye Ummu Haram ne. Ya kuma ƙara maganar Mu'awiya da ya ga asalin hadisin ko alama wannan magana babu, mulukun al'asirra babu, isharar babu, har kuma bayan isharar ya kuma isuwa da ƙara sunan da Anas ya duk ya karɓa, tare da sun san wancan riwayar na Shaddadu. Ba kar in tsawaita kan abin da mun wuce, amma dai zai daɗa fito da mu ku gane itibarin nan yadda aka haihu a ragaya. To irin wannan hanyar ce a nan jin maganar wata mace bayan saukar in wa batin nafsa halin nabi ina radan nabiyu an yastanki ha salisa tallaka min dunil mu'mini. Jin maganar ga wata ta zo ta yi annabi ta yin wannan falala da Allah ya kira cewa sai in wata ce ta ce ma ta maka baiwa da kanta, amma kai la yahillu laka nisa'u daga yanzu. Kun ji wannan? To cewa wata ta zo, annabi duk da ya ce mata baya buƙata ta tafi, to sai suka dawo da maganar fadan Muawiya, ita ce aka yi ta canja ta ta koma, har ma ta ce kana da buƙata, ya ce je kike jira ni, ta tafi ta jira shi, ya je ya tadda ita ya biya mata buƙatar. Wannan a 5120, wancan a 771, a 671 a Bukhari. In ka haɗa su sai karatun ya fito. Amma ga daga inda ka ta fito yanzu karatun da za mu kenan yau. Irin wannan hadisi kamar sa kamar hadisin Ibn Abbas sauya shi akai. Kamar sa kamar hadisi wato nan na Maimuna, kamar hadisin Shaddadu ay ala dan Shaddadu na Ummu Haram. Tamma tarifuhuma thumma damjul awwal fi Thani, aka canja su aka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Min qibali Anas ibn Malik. Wane ne wannan Anas ibn Malik? Bi taklifi Muawiyata lahu bi zalika. Waye yasa shi yayi Muawiya? Babbar hujja akai, kun ga ƙarshe ya fito da yar. Yayi ishara, yasa ishara take nuna Muawiya, je ƙarshe kama sunan Muawiya, ta tabbata shi yasa akai. Yana cikin Bukhari. وهل أيضا كهل حديث زينب بنت المصطلق الذي رواه عن ابن أخيها عمرو بن الحارث بن المصطلق. Irin wannan hadisin da za mu karanta, wannan hadisi da za mu karatu kansa na batun mace ta ba annabi, ta zo ta yi wa annabi, ta yi ya bi ta wani waje ya biya mata buƙata. Ga irin hanyar da suka bi wajen sauya hadisin Amru dan Mustaliqu ko dan Harisu dan Mustaliqu, wato hadisin Zainab kenan, wanda aka ba wa Kulsum kanin ta yi kwangilar canja shi. Wannan hadisi Allah ya tona asirinsa, suka raba shi biyu kamar da ne muku bayani, aka tura wani nan, aka tura wani can, aka ruwaice shi, yana nan kuma na nuna muku duk abin da yake ciki sun mai da shi sauran hadisai sun batar da shi, an ci gaba da karantawa jama'a. An yi to tawalla anasun naqala qismihi al-awwal, sai aka ɗauki kismin farko shine batun faliyur asi annabi alaihi salatu wasallam, magana kama kwarkwata, sai aka maida wannan kaso cikin hadisin Ummu Haram. Muhammad ibn Sa'ad ya jibinci ɗaya ɓangaren, shine ukzubatu kashfin nisa'i ajsabihinna wa hunna yukallimna an-nabiyya fi hajatihinna. Wannan ƙarya da shi Muhammad ibn Sa'ad ya ruwaitar, wadda asalinta ta Kulsum ibn al-Mustaliq ce, balli ya tashi shi kuma ya ruwaice ta da wata siga cewa mata sun haɗu da annabi sun buɗe jikinsu, suna ta raharsu, suna ta shewarsu, suna ta barhazarsu da usulubi da babu mutunci ba ladabi ciki. Irin barhazar da ta kai ga ma an ja a umara ta farra shaɗanu fabtadarna lihijaba wa lazimna husna suluk, da dodon shaiɗan wanda shaiɗan baya haɗa layi da shi ya zo, shaiɗan ya gudu, suka kama gudu, suka nemi mayafai.
Annabi ya goce da kirari, wallazi nafsi biyadihi ma laqiyaka shaytanu qad salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Ina dawo muku da wannan dan ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo, ya je ya mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba san sunanta ba. Kun tabbata tatsuniya ce. Ku ji wannan. Wa misluhu aidan mislu hadith sakaratul maut allazi aslafna zaifahu. Irin kwatankwacin wannan hadisi, irin kwatankwacin hadisin a magagin mutuwa, raɗaɗin mutuwa. Ai kun gani tattara hanyoyinsa ne fito mana da mai tabbata ƙarya ne. Duk ƴan kullum udul da abadatu sahaba da masu tawile-tawilan ƙarya sun kasa tankawa wannan tonan silili da warwarar zare da abawa wanda ne wa hadisin magagin mutuwar ma'aiki da raɗaɗinta. Ta tabbata kowa ya gani ƙarar ƙarya ne ba a yi ba. Wanda duk yake ganin ba abin da aka faɗa ba haka ba ne zai iya ya ɗauko amma ya bi ta inda na bi. Kakka mun ƙage, kakka kaɗa wani waje. In ka isa ka yadda da kanka bi inda na bi, warware abin da na faɗa kwabo da kwabo. In mutum ya faɗi gaskiya da gaske nake, a shirye nake na karɓa, kamar da in ya faɗi san rai a shirye nake ne masa raddinsa. Bi mujarrad ardi turuqihi ba'daha ala ba'd iktashafa zaifuhu wa ikhtilaquhu, cewa jabu ne ta bayyana, cewa ƙage ne ta bayyana ta kan hanyoyin da muka haɗa. Wali ma'rifati hadhihi al-haqiqati yumkinuna an naquma bi ma'rifati bi ardi duruqi hadisi Salim ibn Sa'd ba'daha ala ba'd thumma muqaranati ala an-nahwi tali. To yanzu za mu koma bayan jawo hankali da nai na mai da ku zuwa ga makamantan wannan hadisi, to bari mu shiga cikin hadisin, mu fara tattauna, mu haɗa hanyoyinsa, sannan mu ardinsu, sannan ya bayyana gare ku a matakin farko ƙarya ne ba a yi ba. Mu fara da kitabul wakala, babu wakalatul mar'a li wakalatul mar'atil imama fil nikahi, yana Bukhari wannan babu, hadisi na 2310. Wato hadisin da Bukhari ke cewa haddasana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Abi Hazim an Sa'd ibn Sa'ad qal Sal ya ce ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qalat qad wahabtu laka nafsi. Kun ji asalin kalmar, ba alaka fiye haja. Qad wahabtu laka nafsi wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankiha. Tace qad wahabtu laka nafsi, asalin kissar kenan. E min nafsi, jazakumullahu khairan. Qad wahabtu laka min nafsi, abin da yasa ni na ce ta na wahabtu laka nafsi, suna tarjima kan min din a larabci a faɗi ta ko kuskuren masu ruwaya ne saboda bata hau ba a larabci. Ala ayi hal, ba wannan ne karatunmu ba. Faqala rajulun, amin ya rabbi, zawwijniha, sai wani mutum ya ce auren min da ita. Ƙala sai annabi ya ce qad zawwajnaka ha bima ma'aka min alquran, na aura maka ita da abin da ke tare da kai na Qur'ani. Wannan wani mutum ya ce aura mu ita kusa ta bracket, daga nan su Muawiya suka fara, ba a yi wannan ba, ba a yi ba. A nan sharrin ya shiga. Kawai abin da ya faru, ta wahabta kanta ga ma'aiki, ma'aiki ya nuna rashin buƙatuwarsa ga aure, magana ta wuce, shi ke nan.
Sai aka ɗauko wannan taka aka fara so musu mun hauka. Sai wani mutum ya ce aura min ita, sai ce na aura maka ita da abin da ke tare da kai na Ƙur'ani. Saboda lokaci ban tsaya na bi abin bin yanyani ba, domin alkawari na da ku shine duk matsalolin nan a gun rubutu zan baje su. Ƙur'ani ya musa wannan auren, Alƙur'ani ya musa shi, ba yadda annabi ya saba Ƙur'ani yayi wannan auren. Dole aure sai da sadaki, dole. Kuma sadaki sai ba a sadaki sai da abin da ake amfani da shi. Ba amfani ba a sadaki da abu na ibada ko na lada, dole sai ma yuntafa'u bihi shi ake sadaki da shi. Haka nassun Qur'ani ya tabbatar. Da haka wannan tatsuniyar wani ya ce ban da sadaki, annabi ya ce ka haddace Qur'ani da ya daura mai aure ya tafi, ƙarya ne. Bari mu ci gaba da karatu wajen tabbatar da haka, amin. Sannan Bukhari ya kuma ruwaita hadisin nan kitabun nikahi, babun idza qala al-khadibu lil waliyyi zawwijni fulana, 5141. Kun duba? To sai ya ce haddasa na Abu Nu'man, haddasa na Hammad ibn Zaid an Abi Hazim an Sahal ibn Sa'ad. Kuna ji? An namra'atan atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa'aradat alaihi nafsaha. Ku kula da lafazin nan. An namra'atan atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa'aradat alaihi nafsaha. To wannan lafazin Anas ya ɗauka. Wannan shi ya Anas ya amfani da shi. Shi ya sata. Wannan mace atatin nabi ta zo manzon Allah fa aradat alaihi nafsaha. To kalma aradat alaihi nafsaha din kanta, ai in kun kula lafazin farko shi dace da tsarin Qur'ani, wahabat nafsaha. To yanzu kun ga an fara samun mi sauyi a lafazi, aradat alaihi nafsaha maimakon wahabat nafsa, wahabtu laka min nafsi, sai zama aradat alaihi nafsaha. Shi ko kalmar aradat ba za ta abbaru a nuki ba sai a aiki. Ita kuma magana ce ba aiki ce ba, dan kalmar aradat ba ta da guri, dan ba za ta ce a aridu alaika nafsi ba, sai dai ta bijirar. A ta'abirin sun ce wahabtu, kamar da Allah ya faɗa shi ne a larabci uslubi hakimi, ko a larabci ma ba zai karɓu ba istimalin kalma ardu, sai dai a abbara a aiki ba a magana ba. Kun fahimta? Faƙala sai annabi ya ce ni, ya ce maliyal yawma fin nisa'i min haja. To kun ji kalma ta biyu da Anas ya yi amfani da ita, ta ce hallaka fiye min haja. Kalmar ta annabi ce asali, da ta ce ya Rasulallah na yi maka baiwa da kaina. Sai manzo Allah ya ce mata a yanzu ban da wata buƙata a tare da mata, mana baya buƙatar yi aure. Kula wannan kalmar ita ta koma hallaka fiye min haja, annabi ne ya faɗa ba macen ba. To walaka an taqisa, laka an taqisa ayyuhal qari'u bayna hadha al-lafzi wa bayna qawli Anas. Ku auna hadisin 5120 na Anas, ja'at imra'atu ila rasulillah ta'ridu alayhi nafsaha. Ku kula, in kuka duba hadisin Salih ibn Sa'ad sai ku ga annamra'atan atatin nabiyya fa aradat alaihi nafsaha. Kun ga maganar daga nan ta fito, asalinta daga nan take. Ku kalli siyakin. Qalat ya rasulullah alaka biya haja. Ku kalla hadisin Sahal. Fa qala maliyal yawma fin nisa'i haja. Kuna ganin siyakin yayi ɗaya, illa ya ɗauke shi daga kan annabi ya mayar da shi gun matar. Amma asalin kalmar maliyar yawma fil nisa'i magana haja daga annabi ta fito ba daga matar ba.
Shine ya kore buƙatar, shi kuma Anas sai juya, a matar ce take tambayar sa buƙata, yana da buƙata. Abinda ko ya faru shine yake cewa ban da buƙata. Ku kula ku gani. To koma hadisin da muka karanta na Muslim 2326, ya umma fulanin unziri ayyas sikaki shi iti hatta aqdiya laki hajataki. Shi annabi me ya ce? Ban da buƙatar mata. Amma ana sai dora a'a, annabi ya ce ya ke babar wanci, nemi a hanyoyin Madina kwararren da hankalinki ya kwanta ki jira ni, zan zo in biya miki buƙatarki. Ku ga yadda za su haɗu, ban da buƙatar mata. Wanda ya faɗi wannan kalmar kuma shi zai ce har a tafi wani waje a laɓe a jira shi zai zo. Na'am, su fa duk suka rawaito, yana Buhari fa wannan. Kuma lafazin cewa a ce ta tafi ta je ta jira shi zai zo biya mata buƙata yana Muslim. Duk da Buharin ya kawo, sai dai bai karar ya fito karar haka kamar na Buhari ba, eh, kamar na Muslim ba. Ku taya ni kallon wannan. Sai aka cire, sai ɗau kalmar maliyal yawman fin nisa'i min haja, sai juya ta ce matar ce ta ce da annabi alaka fiya haja. Ya samu wannan gurbin kuma sai ƙirƙira kalmar ya ke babar wance, ya umma fulanin unzuri ayyar sika ki shi ta aka biya laki haja take, je kiki samu inda hankalin ke kwanta ki jira ki, zan zo in biya miki bukatarki. Ku kalla za ku gani. Fa kalama hafi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Ya bi ta din, ya ji ta da ita a wata hanya, ya biya mata buƙata. To abin da za a tambaya, tunda na cewa ta tafi, to aka yi san inda ta tafi? Wataƙila shi ya raka shi. Ah, to ai muna tafi. Ai kun san har yanzu ban ba ku amsar tambayar nan da tura suka yi ba. Ya aka yi ya san suka san yadda yake mu'amala da iyali? Na ce tana Bukhari amsar, kuma har yanzu kun ji ba wanda ya ce gata, balle ya bayani. To abin da yasa nake cewa su bayar wannan shi zai nuna sun san maganar, don haka wataƙila suna da wani bayani da zai gamsar. Sadda ya zama baka ma san maganar ba kwata-kwata, kuma a gunka zan nemi iliminta da yanzu ni kake jira in biya maka in faɗa ma inda take, kuma kai za ka yi min bayanin me ake nufi. Wannan yanzu za a baka mabuɗin aljanna ka nemo ta kawai sai dai ka shiga wuta. A kun gane karatun? A ana musu hakan kuna ganin irin yadda suke burtsa-burtsa. Yaya da ba a yi musu wannan taɓa rigarka in ka isa ɗin? Ga ta har yanzu ban fito musu da ita ba. Kuma wallahi da sun ganta tintin da sun faɗa don su yi magani na. Da sun ganta da sun yi bayanin yadda abin yake don su yi ƙwaci kansu. Wanda ni a guna da za su iya haka ɗin murna zan yi, ina sha'awar, ina fata a samu wanda zai iya yi, domin ba murna nake ji ba rushewar ɗan littafai. Amma sadda za su rusa annabi ya waje ba a rusa su. Za mu iya addini ba su, amma ba za mu iya addini ba annabi ba. Haka ne? Ku ji wannan. Walikai ta ta'akkada bin wujudi quwwatin ma arima ta'amilu tatal gida min ajli tarifi hadha al-hadisi wa ittikhadhi ila hadafin akhar ba'idin an hadafi iqra ma'i. Idan kana son ka yadda ka gani a fili yadda na faɗa ƙirƙirarren labari ne ƙagagge dan wata manufa, to bari mu koro hanyoyin hadisi. Za ku ga yana haihuwa, yana canjawa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Kai tun ina lissafi sai da na daina. Wannan ruwa ta zo da wancan abu da ba za ta haɗu da ta waccan ba, waccan ta zo da abin da ba zai haɗu da na wannan ba, sai da na ƙirga sama da 40. Na ga abin ne yawa. In na ce sai na jero 40 ɗin nan, kan mu gama jero sun ma lokaci ya ƙare. So nake yau mu ƙare wannan matsalar, sati mai zuwa mu tashi kan wata, saboda abin da yawa. Yanzu bari in bijiran muku da muhimman ciki, ko kwance duk muhimmai ne, dan duk ƙarya ga annabi kowace haɗarinta muhimmi ne. Bari kawai misu da saba misali.
Ku ga yadda hadisi ne ya fara, ya dinga haihuwa, ya dinga canjawa, ya dinga ƙaruwa, har sai ka rantse ka karanta wani daban yake da wancan, kuma duk mutum ɗaya ke faɗa, kuma yana cewa lokaci ɗaya aka yi. Sawa'un rawul alani, sawa'un arwatu na ƙasa ne. Abin da yasa a yanzu nake taka tsantsan a irin ruwayoyin rawul a ala shi marwacin hadisi, ban samu irin waɗannan abubuwan yayi su da za su ta maimaituwa har su sa shakku kansa ba. Saboda yanzu misali hadisin mata sun tafi da gudu, sun cire, sun sa mayafi, da suna tuɓe gaban ma'aikin Allah. Ai kun ga Sa'ad ibn Abi Waqqas aka ce, in an duba hadisan Sa'ad za a gaba irin wannan abun a ciki. Lokacin zantar da hadisin in ka kalla ya daɗe da rasuwa, ɗansa ya ƙarya ya ce ya gaya mai, ya daɗe da rasuwa. In ka kalli sadda aka zantar da hadisin, ta yaya za ka san haka? Ɗabaƙa wa ake gayawa? To koma wannan ɗan ɗabakar, dubar rasuwar Sa'ad da sadda ake gaya mai, wannan ɗabakar da ya rayu, za ka ga Sa'ad ya daɗe a kabari, sannan ake cewa ya ce ta kan ɗabaka. Kun ga wannan ya wanke Sa'adu. An fahimta? Da haka shi ma Sahalu akwai ƙaƙƙarfan dalili da yake nuna ƙaga masa suka yi. Ainihin na farkon ne nasa, wannan ƙage-ƙagen daga baya suka zo. Kuma ina nan na ci gaba da bi, zan kuma fito muku da abin da bincike nuna mu. Amin. Allah ya nuna mana daidai, ya tsare mu kuskure, ya kuma ba mu ikon tsayuwa kan daidai ɗin ba da ɗarɗin wani mahalluki ba banda Allah. Ku ji wannan. To bari mu tafi 530 don ku ga hadisi ya fara haihuwa. حدثنا قتيبة بن سعيد بخاري أن امرأة جاءت رسول الله فقالت يا رسول الله، wata mace ta zo gun manzon Allah ta ce ya Rasulullah ji'tu li ahaba laka nafsi. Kun ga an cire min din ko? To wannan shi yafi lafiya a Arabiya. Na zo in baka baiwar kaina. To jama'a ku duba me a gaba. Wata babbar haihuwa gurungun ɗuma za ku gani. Fa nazara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sa'ada nazara ilaiha wa sawwabahu. Kun ga hadisi ya fara haihuwa? Kun tabbata ga almatsuan Muawiya sun fara fitowa a cikin hadisi. Fa nazara ilaiha, sai ya kalle ta. Fa sa'ada nazara, ya daga kai sama yana karewa halittar ta sama ido kallo. Sun masawwabahu, sannan ya saita kallon. Kai ka san an tafi ma iskanci da rashin mutunci. Ba za a ce kawai kalle ta ba shi kenan? A'a, saƙo ne. Fasa adan nazar iliya wa sawwabahu summa da'a ra'sahu. Sannan da ya kalla ya kalla ya saita ya saita sai sun kui da kai kuma. A wancan kun ji alamun wannan zance cewa mai ban da buƙatar mace, wanda bai da buƙatar mace har yana saita ta, yana ɗaga ido sama yana binta da kallo, kuma ana gashi a gefe ɗaya na cewa maliyal yawmu fin nisa'i min haji. Za su haɗu? Falan mar'atil mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an. Da matan nan ta gabe wani hukunci kanta ba, jalasat sai ta zauna. Kun ji wannan a wancan? Fa qama rajul bin ashabihi fa qala ya rasulullah in lam yakul laka biha hajatun fazawwijniha. Sai wani mutum a cikin sabban sa ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, idan kai baka da buƙatar ta ni auren min da ita.
To, mai kallo da sauraro, wannan shine Jawful Fara na 100 inda su Bakari Mika'il suka shiga suka ciro sakan 45, kuma karatu ne da aka yi shi ranar 1 ga watan 11 shekara ta 2019, wanda awa 3 ne da minti 16 da sakan 40. Su Bakari suka ciro sakan 45. Kun dai ji iya inda su Bakarin suka ciro. Yanzu gashi mun sa wajen minti 28. Mai kallo da mai sauraro, idan kai alƙalanci za ka sake gano irin wannan sharri da ƙarya da ƙaharu da maƙiya musulunci, maƙiya musulmai suka shirya wa shi Malam Abdul Nasiru Kabara. To saboda haka yanzu bari mu sake komawa Jawful Fara na 108 ɗin, mu sake jin Gaba da bayan su abinda su Bakari Mika'il ɗin suka ciro. Yanzu bari mu ji Jawful Fara na 108 ɗin. Mai kallo da sauraro, sai ka haɗa su gaba ɗaya, sai ka yi alƙalanci, kuma ka ringa mai da hankali daidai inda su Bakarin suka ciro, inda Bakarin suka ciro, meye a baya, meye a gaba. Bari mu ji Jawful Fara na 108 ɗin.
To duk ashe ne a gurguje jama'a, a gurguje. Dama na ce muku amsoshi, kun wannan duk tsohon karatu ne an yi, amma bai ya in ba an rairayo ba yan sassa mutum a cikin rudani, rairayewar aiki ne. Amma dai a gurguje kun ga yadda na fito muku da a irin yadda yake ta ƙoƙarin Anas duk inda zai jirga ya mai da ma'aiki kazani. Hubbiba ilayya min ad-dunya salas, ya mai da shi me salatu, hubbiba ilayya min ad-dunya salatu, ya mai da shi me hubbiba ilayya min ad-dunya nisa'u. Ku koma 12,294 Musnad, za ku ga ya mai da shi an soyan min da san mata a duniya, ni mai san mata ne. Kuma ku koma cikin Musnad ɗin 2205, kwa ga ainihin hadisin Ibn Abbas suna cewa hubbiba ilayka salatu, shi kuma ya bai da shi hubbiba ilayya nisa'u. Wannan ba za mu ce masa makareci ba. An duba darasi na 46, a nan ne na bayanin manufarsa ƙarara da hadisi na 501 20, cewa wata mace ta zo gun manzo Allah, mummunan hadisi mafi muni. Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa, ko to ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shine bijirar da kai ko shi ake so kwarkwasa ko in mace ta yi, namiji a ce mai kyarkyara ko to ta zo tana kwarkwasa. 5120. Ƙala ta Rasulullah alaka biya haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi yayi, ku duba 6,072, ƙarashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi ‘yar Anas ta ce wa sau a tahu wa sau abin kunya, abin kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce ta gafara can, ta fiki sha'awar annabi ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952. In kana son ka ga amsar ƙarara to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala ya umma fulani, unzuri ayyas sikaki shi ita ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa Ummu Sulaim fa kenan. Kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna mun ƙararra babar sai yake nufi, ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa. Kenan duk wannan kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa magaya annabi sha'awarsa take, kuma ya ce je kike nemi buke jira ni, zan zo in biya miki bukatarki. Fa khala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Yaje same ta a inda ta buye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim duk sun duba sun gani, da babu wannan da ina kurkuku yanzu. Kuma na auna muku, na fito muku da dalilai cewa ƙarya yake ba. Yanzu wannan dan na ce mai tataccen makaraci shi ne har a samu wani sahorami ne kama da barbushe wannan sai da shi makaraci, an ce ma makaraci kai abin da za ka yi. Ya ce da sai da Anas tataccen makaraci da fiye da yake ta za a gaya mai. Sannan kun ga dai aka gangaro na ce muku to ga inda suka ciro magana. Macen da aka ce ta zo ta bijira wa annabi kanta, kun ga abin da aka dinga canja hadisi, aka haddasa kura mata ido, ya kalli sama ya kalli ƙasa ya kalli sama ya kalli juya gaba juya baya, har aka tausaya mata a ƙarshe yana ta kallo. A ƙarshe Ibn Hajar ya tafi yayi lamba ƙarƙashin hadisin nan, ya ce hadisin yana nuna halaccin mace ta bijirarwa da ɗa namiji kanta.
Shi kuma yana da zaɓi ɗayan biyu, ya amsa ko ya ƙi. Me ya ragu a musulunci? An kowa ma guzanci kwabo da kwabo. To wannan fa shine suke ta juyawa. To sun isa su faɗa abin da nake faɗa, sai dai su mun ƙage. Amma ba wani kusun kusumi da ya isa a cikin ko wani Jundabu ko wani Abu Dujana ko wani Barbushe da ya isa ya tauna wannan maganar. Ba yanzu na fito musu da ita, wallahi dukkan su ba su bai je gun ba. Kawai ana ziga ku, ana kiran ku, ana ba ku riguna, ku dawo makaranta ku ƙyale shirme. Na ba da amsar tambaya ta ɗaya. Na ba na ce mai tataccen makareci, ga samfur a gurguje na kawo na dalilai na ce mai tataccen makareci, na faɗa tataccen makareci, ni na faɗa ruwayoyi ne ga su, dan ni a guna annabi ya girmiye wannan. Da haka kowa ya faɗi wannan tataccen makaryaci ne. Kai agunka da yake faɗar gaskiya, je ka gun maulidi ka ci gaba da faɗa wannan daga ɗabi'un annabi gashi ga sunan daki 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 a Buhari da Muslim, kai ta maulidi ne maka kabbara. Amma ni ina faɗa in gaba da Anas ya faɗa wa annabi wannan sunansa tataccen makaryaci. Amsa ta gaba tana tafe. Hadisin Fi'atul Bagiya duk ta kan Ikirma suka kona, jahilin banza, jahilin wofi, sun kai ka sun baro, da nan kake zuwa kana zama kana karuwa, sun naɗa ka ba abin da ka sani. Wai duk hadisan Fi'atul Bagiya ta kan Ikirma suka kuma mana jahili. To Ikirma a kaddara haka ne wanda ba ka ba ne. Ai Ikirma fi'atul bagiya ne ya ruwaito munin fi'atul bagiya ya fi ƙarfi kan waninsa ya ruwaito, shi da kansa ya faɗi ɓatacce ne shi. Cewa duk magauta suwa fi'atul bagiya maƙiya alibaiti shi ɗaya ne a cikinsu. Sannan zan muku karatu kan Ikirma, ya kamata in ɗan faɗaɗa, ya kamata in fito muku da waye Ikirma, ya kamata in ɗan faɗaɗa dan ba su san waye Ikirma ba su sani ba. Sai yanzu zan biya musu tare da ku, wallahi ba su san shi ba, wallahi ba su san shi ba. Amma in Allah kai mu sati mai zuwa zan ɗan faɗaɗa wai wannan Ikirman, wai akwai ma matsiyaci a duniya irin wannan Ikirman, Allah ka tsine mar albarka. Zan fito muku da bayanan Ikirma sai kun ga gwamma Iblis da shi. Ban taɓa ganin maƙiyin manzon Allah irin Ikirma ba, amma maƙiyata suna ƙaddara shi. Ba ku karatu ba, ku karatu ba. Zan muku bayanin Ikirma. Ban taɓa sanin matsiyaci irinsa ba, maƙiyin ma'aikin Allah ban taɓa gani ba. Duk abubuwan nan da Anas ya wa ma'aiki, Ikirma ya shafe shi. Sati mai zuwa zan biya musu karatu a kira sallah.
Sauraro, wannan shine mun deji kuma mun gani. Ita wannan murya ta biyar da su Bakari suka zauna suka tsara suka shirya suka ƙulla sharri suka ƙulla makirci, kun deji abin da ya faru. Yanzu da wannan aka kai wa mai girma gwamna ya ji, zai ce an zagi annabi har ya ɗau matakin rufe masallaci da makaranta da hana wa'azi. Da wannan aka ɗauka iya wanda muka sa ɗan nan aka kai wajen muƙabala aka sa jama'a suka ji, za a ce Abdul ya zagi annabi? To wannan shine gaskiyar abin da ya faru, shine ainihin karatun kan wannan hadisi na wannan mata da ta zo. Kun da ji a na 100 ɗin nan yadda ya warwarar hadisin, kun ji a na 108, ga a na 99 shi ma, wanda kamar yadda na faɗa karatu ne, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, sai ka ji daga inda maganar ta faro har inda aka gama ta. Kusan wannan gashi mun sa an yi ta a na 90, an yi ta a na 100, har zuwa kan na 108 ɗin, duk an ta yin wannan magana. To shi yasa ba za ka gane abun ba sosai sai mutum ya sake koma karatun ya ji full. Sannan kamar na 90 ɗin nan, mutum ya koma ya ji na 98. In na 100 ɗin nan ne ka koma ka ji na 101, na 108 ɗin nan ka ji na 107, ka ji na 109. To shine mutum zai sake gane ainihin abin da ya faru. Yanzu dai kun ji zalunci da rashin mutuncin da aka su Bakar Mika'il suka shirya wa shi Malam Abdul Jabbar. Bai ji ba, bai gani ba, bai zubar ba, bai ɓarar ba. Mutum yana ƙoƙarin ya kore wa annabi ƙazanta da aka shishirya mai, aka rurrubuta ta a cikin littattafai, aka ce shine yake faɗa da sauransu.
To Allah dai baya bacci baya gyangyaɗi. Kuma kullum addu'an mu dama mu Allah ya tabbatar da gaskiya a wannan dambarwa duk inda take. Allah ya nuna gaskiya a duk inda take. Wannan ita ce addu'an mu. To insha Allahu a nan muka kawo ƙarshen shi wannan zama na 12 mai taken komai nisan jifa. Mun yi zama na ɗaya, mun yi kashi na ɗaya inda muka yi magana akan shari'a da abin da ya faru da abin da zai iya faruwa. Wannan shine zama kashi na biyu wanda muka yi shi akan wato ci gaba da warwara akan sharrace-sharrace da su Bakari Mika'il suka yi, wanda a yau mun yi duba ga murya ta biyar. In Allah ya kai mu zama na gaba za mu tashi murya ta shida. Haka za mu ta tafiya har murya ta taran dai mu ga abin da hali zai yi. To kamar yadda aka sani, dole a yi wa Allah godiya, dole a yi wa Allah godiya, dole a yi wa Allah godiya. Kusan abin da ya faru a ranar Takutaha ya sake fayyace gaskiya, ya sake fito da gaskiya, gaskiya ta sake bayyana ƙarara gaba ɗayanta. Kamar yadda na faɗa, duk mai hankali da nutsuwa in ya kalli abin da ya faru ranar Takutaha ya san tabbas Malam Abdul Jabbar ƙarya aka mai, sharri aka mai, cutarsa aka yi, zaluntarsa aka yi. Ko mutum bai gani ba in ya ji labari zai yadda. Ba yadda za a yi gari kamar Kano a ce mutum ya zagi annabi kuma ya ta ƙara masoya. Mutum ya zagi annabi almajiransa su ta ƙaruwa. Ai ba zai yi ba, ba zai yi ka haɗa wuta da ruwa su zauna ba, ba zai taɓa yiwa ba. To duk abin da ya faru ranar Takutaha, jama'a alƙalai ne ku kun gani. Ana ta ɗaga hotunan Malam Abdul Jabbar, ana ta ɗaga banarsa, sama da miliyoyin mutane sun fito an kewaye garin Kano, kuma an ce ya zagi annabi. Sai ya zama na maulidin ma kamar shi shi kaɗai ya shirya. Duk inda ka shiga ka fita sai ka ga mutanensa ne, almajiransa ne, magoya bayansa ne da mutanen gari masu son gaskiya da adalci. To yasa na ce abin da ya faru a ranar Takutaha kusan za ka iya cewa to me ma ya rage ma, to me ya rage? Bai ma kamata ma a ci gaba da ma wannan magana ba, ya kamata a ce a rufe shafin kawai. Allah ya riga ya tona asiri, gaskiya ta fito. Kuma dama na faɗa, ita gwamnati ita ma yaudarar ta akai, rufa-rufa aka mata. Ya kamata a wuce gurin nan, a sakawa musulunci mara ya fitsari, a saki shakan nan da aka yi wa musulunci ta isa haka. Tun da gashi Allah yana ta bayyana gaskiya, gaskiya tana ta fitowa. To me za a tsaya ana ta yi kuma? In Allah ya kai mu zama na gaba za mu ci gaba da ba za mu sake ba ta shawara wacce in Allah ya sa gwamnati ta ɗauka abin zai zo da sauƙi, kuma kowa zai yi murna, kowa zai zuba ruwa a ƙasa ya sha insha Allah. Saboda haka kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata na an fake da guzuma an harbi karsana, muna buƙatar al'ummar musulmai wanda bai sabon ɗinkinsa ba ya yi na maulidai da muka ce za a yi na masallatan 'yan izala guda 12. Har yanzu dai da sauran lokaci, yau 24 ga watan Rabi'u Awwal. Kamar yadda muka faɗa, in dan Allah aka yi wannan maja ɗin, aka yi wannan haɗakar, ake ganin malaman izala da salafiya da wahabiya da Tijjaniya da Ƙadiriya a gansu sun haɗu a masallaci ƙofar mata ko masallacin gadon ƙaya ana abubuwa, aka ce don annabi ake, don ƙaunar annabi ake. To mun ce in dai da gaske ne hakan ne, to ga watan da za a yi. In dai dan Allah aka yi wannan haɗakar, kafin watan maulidi ya wuce mu ji an yi maulidai, an gayyaci mutane, an sanar an yi wannan maulidan a waɗannan masallatai da muka lissafa kamar haka: masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke gadon ƙaya, masallacin Juma'a na Darul Hadis da yake tudun Yola, masallacin Juma'a na Almuntada da ke Ɗorayi ƙarshen waya, masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud ƙofar Kabuga layin 'yan Azara, masallacin Juma'a na Kandahar Rijiyar Lemo, masallacin Juma'a na Triumph Fage Wafa, masallacin Juma'a na Alfurqan Alu Avenue, masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da yake Gwammaja, masallacin Juma'a na Ansarus Sunna da yake Fage, masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake Tudun Murtala, masallacin Juma'a na Bilal da yake Bello Road, sai masallacin Juma'a na Masjidin Sahaba da yake Kwandila. Saboda haka har yanzu muna jira dai a yi wa'annan maulidai. Kusan ni zan yi MC, ni zan gabatar a wajen wa'annan maulidan insha Allah. Saboda haka muna jira a sanar kowa ya sabon ɗinki da za mu je a yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka faɗa, duk inda ka ga mutane sun taru suna maulidi, in ka je za ka ga abu biyar zuwa shida suke yi. Ana karanta Kur'ani, ana karanta hadisan Annabi, ana karanta sirar Annabi, ana begen Annabi da waƙen Annabi da yin zikirai, sannan ana sada zumunci, sannan kuma a ci a sha. Wannan shine abin da ya shafi maulidi. Kuma mun ce duk wanda baya son Annabi ba za ka ga yana maulidi ba. Dan maulidi gaba ɗaya ana yin sa ne don nuna farin ciki da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wasu su ce ba kyau, bid'a ne da sauransu, wannan su suka jiyo. Maulidi dai dan Annabi ake yi, ba dan wani ba, kuma dan farin cikin haihuwar Annabi ake. To me abu mara kyau a ciki? To muna jira dai, in dai dan Annabi aka yi wannan haɗaka a shari'a kwamishin, aka zauna da 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Salafiya, in dan Allah aka yi, in dan Allah aka yi ta wannan kewayen na haɗaka, a yi a wancan masallaci, a yi a wannan, to yanzu ma muna jira mu ga an haɗu an yi wannan maulidi. In kuma watan maulidi ya wuce ba mu ji an yi maulidi a wayannan masallatan ba, to ta tabbata ƙarya ce wannan majar, ta tabbata yaudara ce, ta tabbata coge ne, ta tabbata cin amanan musulunci da musulmai aka yi, ta tabbata an haɗa kai ne don a kawar da wani mutum shi ɗaya. In dai ba a yi wannan maulidan ba, muna jira mu ji an yi wannan maulidai a waɗannan masallatai guda 12 na 'yan Izala, Salafiya, Wahabiya da muka lissafa. To a nan muke addu'a Allah ya ji kan dukkan musulman da suka mutu, Allah ya rahamshe su, Allah ya gafarta musu, Allah ya haskaka kabarinsu, Allah ya yafe musu zunubansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Dukkan musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsu, Allah ya sauke musu, Allah ya sa kafara ne. Dukkan musulman da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin ƙaƙa na kayi, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hassada a tsakanin musulmai, Allah ka haɗa kawunan musulmai. Duk inda musulmai suke, Allah ka taimake su, Allah ka zama gatansu. Ƙasashen musulman da ake faɗa ake yaƙi, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Dukkan ƙasashen musulman da aka yi gudun hijira, Allah ka sa su da ƙasashensu, Allah ka da musu da tattalin arzikinsu da yalwar arzikinsu bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka kare musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hasada a tsakanin musulmai bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Mu ma nan Najeriya, rashin tsaron nan Allah ka ba mu tsaro, kidnapping da ake da rayuwa da ta yi tsada, Allah ka mana maganinta, ba dan halin mu ba Allah, ba dan mun isa ba Allah, dan girman ka Allah, dan girman zatin ka, dan girman kursiyin ka, dan girman al'arshin ka, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dan san da kake mai, dan san da yake ma, dan sirrin da ke tsakaninku. Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka taimaki 'yan Najeriya, dukkan ƙasashen musulmai Allah ka taimake su, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To anan muka kawo wannan zama na 12 mai taken wato kome nisan jifa. Mun yi zama na ɗaya, yanzu mun yi na biyu. In Allah ya kai mu, za mu ci gaba da wannan shiri da ci gaba da kawo warwara na wannan sharri da ƙarya da su Bakari Mika'il suka yi. Mun yi murya ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku, mun yi ta huɗu, yau mun yi ta biyar. In Allah ya za mu tashi a ta shida, mu ta bakwai, mu ta takwas, har zuwa ta tara. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.